Bismillahirrahmanirrahim. Mai ido a tsakarka kashi na 47. A tsakar gidan za mu kwanta Ahmad, shi ya kwanta a katifar. Ni wannan daddumar mata ishe ni, ni dai a cikin wannan daren babu wani bacci da na samu damar yin shi. A sallaya na kwalla ina na filfili da addu'ar samun lafiyar Yohanasu. A cikin kunnuwa na aka yi kiran sallar farko na salatu. Ahmad da Kunsum na jira suka yi alwala, muka nufi masallaci. Ba mu muka baro masallaci ba. Sai da rana ta fito muka yi nafila raka'a biyu, muka yi addu'o'i sannan muka fito. Ahmad, ka yi ƙoƙari ka tafi aiki yau, ni kuma zan kai keke na wajen fakin. Na gode matuƙa gaya. Bulama, ka wuce haka a wajena, akwai abinci a gidan wanda za su ci yau. Zan tsaya tare da kai zuwa gobe, mu ga yanayin farkawar tata. Kuma ka ga yau ɗan Damaturu za su iso, na san dole kana buƙata ta a kusa da kai. Mu je wajen mai waina mu siya ko? Gunsum ya ce, to mu je sai a siya har da yaran. Wainar 2000 Gunsum ya siya mana, muka koma gida. Ahmad ya kai Hajara da yaran nasu, mu kuma muka ci namu. Ni da Ahmad ne muka yi wanka, muka sake kaya. Gumsin ya ƙi yin wanka, na san ba zai iya ba dan yana da ƙyanƙyami. Yaya Ahmad, ga 5,000 ɗin nan, a ba Antajira ta yi musu magana girki, dan Allah. Karɓa kuɗin Ahmad sai ya koma ɗaki, mu kuma muka fita ɗan jiran shi a cikin motar Gunsum. Bai jima ba sai gashi da filas ɗin ruwan zafi. A hanya Gunsum ya sai masu ya bagulaji lafiyayyen abinci a restaurant muka kai musu. A barandar kusa da ɗakin da Yohanasu take ciki muka same su. Ya Bagulaji tana kwance a tabarma, Aisa tana waya, ganin me yasa ta kashe wayar ta miƙe ta karɓi leda hannun Gunsum na take away ɗinsu da flask ɗin tea ɗin hannun Ahmad. Sannun ku da zuwa ya Ahmad. Bulawan babba Gunsum, kun tashi lafiya? A tare duk muka amsa mata. Jin muryoyin me yasa ya Bagulaji ta tashi. Cikin ladabi muka gaisa tare da tambayar ta mai jikin. Jiya mun ga tashin hankali sosai Bulama. Yohanasu ta farka misalin ƙarfe 3 dare, ta ta bige-bige tana dariya da wasu irin sumbatu marasa daɗin ji. Tana ta batun cikinta wai bai zube ba ko, tana tambaya ta. Ba ta daina surutai ba har sai da aka yi mata allurar bacci. Ya yi awon gaba da ita, ko abinci bata samu ta ci ba. Sau biyu Assa na zuba mata abinci tana ɓararwa. Haka dai ɗakin ya kasance, kowa na ji da ƴan uwansa marasa lafiya. Kai, wannan yarinya ta bani tausayi. Yanzu haka za mu zuba idanu mu ta kallon Yohanasu a asibitin nan. Kaina ne ya sara mun, dama ciwo yake min kamar zan ci ni kai ne ni kaina. Wannan mummunan labarin ya sake rikirkita ni ainun. Magana wannan na kasa, sai bin su da idanu nake suna ta mai da zance. Ya Bagulaji, ga abincin kari nan ku karya, su wakil sun taso ne, cewar Ahmad. Ya Bagulaji ta ce ai hankula ya ki kwanciya tun kafin asuba ta yi suka ɗauko hanya. Sallar asuba ma a hanya za su tsaya su yi, ku je ku ga Yohanasu. Ya kamata ka kawo mata kayan sawa ko? To ya Bagulaji, za a kawo. Miƙewa na yi su Ahmad suka mara min baya. Da wata nas muka ci karo, kamar wajen su ya Bagulaji za ta je. Yawwa bawan Allah, kamar kai ne mijin Yohanasu ko? Cikin sauri na ɗaga mata kai. Eh, ni ne, lafiya? Eh lafiya, dama ta farka ne. Ya kamata ta sa wani abu a bakinta kuma za a yi mata. Duk abin da ya sami Yohanasu, wannan yaron shine silar komai da ya kwaso mana bare ya cakuɗa mana ita da zuriyar mu. Da a ce sanda muka hana shawarar Zubaina ya haƙura ya janye, don haka ai ba za ta faru ba. Laifin Bulawan babba ne, ya azabtar da Yohanasu ainin. Yarinyar da muka aura mishi ita tana cikin ciwon damuwa. Da a ce ya kula da ita ta mance da komai za ta yi. Allah kaɗai ya san irin azabar da ya gana mata har ta tsunduma harkar shaye-shaye. Ya ba za ta shiga mummunan hali ba. Mu ma fa yaron nan sai da ya sa mu rama da rashin bacci. Ballantana Yohanasu yarinya. Mu ma har da laifin mu Madu da muka ɗau dokin zuciya. Ƙasa na yi da kaina na yi shiru, gabana na dukawa. Mama Gana ta sake ruruta lamarin ta hanyar dawo da bara bana. Shine kamsila. Mu ma ya wulaƙanta mu balle Yohanasu. Zubaina waye bata mulka ba a cikin mu. Yaron nan a ranar da za mu dawo Damaturu, sassafe ya fice a gidan ya bar mu, ya ba mai gadin gidan shi kuɗi ya ba mu tunda ya ɗauke mu kwaɗayayyu kamar dangin shegiyar tsohuwar matar shi mai idon cin nera. Bulama, ka cice mu kam gaskiya. Aurenka da Yohanasu bai amfana mana komai ba sai baƙin ciki da ci baya da aka samu. Kuka ta fashe da shi har tana buga ƙafa. Da idanu kawai na dube ta, an rasa wanda zai rarrashe ta. Hajja na ga ɓacin rai sosai a fuskarta amma bata ce da kowa komai ba. Ya Bagulaji ta ce, haba, ku tausaya ma yaron nan, kar ku sa ya zauce mana. Ku duba yadda ya rame ya fice a hayyacin shi. Ku dubi shigar shi mana. Wancan abin da ya faru ai ya faru ne a bisa kaddara da babu makawa sai ya faru. Ku sani Allah shi ya shirya ma Bulawan babbar rayuwa har ya shimfiɗa auren shi da Zubaina da zuciyar da suka tare.
Suka tara tare. Yaron nan yaro ne mai cikar kamala da hankali, gashi da son yan uwa da dangi baki ɗaya. Cikin mu babu wanda bai yi alfahari da Bulama babba ba. Wannan yana daga cikin ƙaddarar shi, in ba rarrashe shi ba bai kamata a ga laifin shi ba ni a tunanina. Baba Kura, kai haƙuri, ku bi su da addu'a. Zancen tuna baya ma bai taso ba. Jikin kowa ya muce musu da dukkan alamu zantukan ya Bagulaji ya shige su. Nan suka shiga ƙare min kallo cike da tausayi. Ina hango sona da ƙauna na idan Baba Kura ya jima bai min irin wannan kallon ba. Ni kuwa jikina rawa yake yi na zazzaɓi sosai. Ana cikin haka aka fara kiraye-kirayen sallah. Tare muka yi sallah da su a masallaci. Muna dawowa muka samu an ba da izinin masu dubiya su shiga. Kai tsaye ɗakin muka wuce tare da su Baba Kura. A cikin ɗakin muka tarar da su ya Innana suna tsaye. Ya Nasu tana kwance idanuwanta biyu sai kallon kowa da kowa take yi. Ba in ba Baba Kura isa kusa da ita ya dafa kanta. A hankali yana ƙare mata kallo. Murmushi ta yi mishi bayan ta kalle shi, shi ma sai ya sakar mata murmushi. Ga hawaye yana bin kuncin shi. Ku bani ruwa a kofi in yi mata tofi, ya faɗa yana duban su Aisa.
Ka mallaki kanka mana Bulama, me haka?
Ya Inna ce ta matso da kofi a hannunta ta bashi.
Insha Allah ba abin da yake damun Yohanasu da ya danganci taɓin hankali.
Jigum ta yi tana kallon Yohanasu, sai hawaye take sharewa kawai, ba ta iya magana sam.
Mu ba su dai dama su gama binciken su za su sallame mu ne.
Tofi Baba Kura yi mata a cikin ruwa, ya ɗaga ta zaune ya bata ta sha.
Zaunar da ni yayi a farar kujerar roba, ya zuba ma Yohanasu ido tana kwance a gadon.
Wanda ya ragowa ya shafa mata a fuskarta da hannayenta har cikin gashinta.
Bakinta yana motsi amma idanuwanta a rufe suke.
Kallon kowa ya ɗaiɗai ya ce, "Salati 10 ga Annabi, ku ɗaga hannayenku mu yi ma marasa lafiyar da ke ɗakin nan addu'a.
Dan Allah muna neman Dr. Halima ne. Dr. Rukayya ce daga asibitin Murtala ta turo mu nan.
Allah ya yi musu lalurar da ke tattare da su."
Ahmad ne yake magana da wannan nurse da ta taimaka mana.
Dukkanmu kowa ya ɗaga hannayensa muka soma amsa addu'ar da Baba Kura yake ragargazowa.
Ok, kai ka biyo ni in kai ka ofis ɗinta, yanzu ma za ta tafi gida don night ta yi, amma mu je.
Duka 'yan ɗakin su ma suka ɗaga hannu suka yi ta amsawa da amin amin.
Shi sai ya zauna da ita.
Ya fi minti sama da 30 yana addu'a kafin daga bisani ya sauke hannun shi bayan mun ƙare da salatin Annabi kamar yadda muka soma da shi.
Ina jiyo su suna tafe tana tambayar shi mun taɓa zuwa nan ne? Ni dai tagumi na gasa ina kallon fuskar Yohanasu kawai.
To mu kam za mu koma gida, amma ya yanayin kulawar da ake ba su ya yi daidai ko za mu tafi da ita can Damaturu ne a yi mata magani a can?
Wayata ce ta yi kuka. Da ƙyar na zaro ta daga aljihuna, ba Madu ke kiran wayar tawa. Gabana ya faɗi ras. Cikin mazantaka na ɗaga wayar tare da karawa a kunnena.
Ahmad ya amsa da cewa, "Baba Kura, ga abinci can Hajara ta kawo yanzu naku ne."
Assalamu alaikum, barka da rana Bamadu. Ya amsa min sallama ta a sake.
Dangane da batun kulawa kuma, gaskiya likitocin suna iyakar bakin ƙoƙarin su wajen kulawa da marasa lafiyar su, kuma ana samun ci gaba sosai.
Yaya jikin Yohanasu? Inna na ta damu da yawa. Na shiga ɗaki na same ta sai aikin kuka take yi. Ka san mata da rauni.
Kun san sha'anin ƙwaƙwalwa sai a hankali, amma ni ina ganin a bar ta nan ɗin insha Allah, addu'ar ku muke nema.
Shine dai na ce bari in kira ka in Yohanasun ta farka a bata wayar ta ji muryarta. Cikin dauriya na ƙwaƙulo murmushi na ce bata farka ba, an yi mata allurar bacci ne, sai gobe za ta farka.
Baba Kura ya ce, "To shikenan, Allah ya yi muku albarka, ya haska gaban ku da bayan ku baki ɗaya, ya raya muku zuriyar ku.
Jikin da sauƙi sosai Bamadu.
Ku kula da zumunci da haɗa yaran ku auren zumunci ko bayan ƙasa ta rufe min idanu.
To shikenan. Su Aisa suna hanya tun wuri, duk inda suke ma sun kusa isowa.
Bulama, ka riƙe Yohanasu daraja, ka kula da ƴan uwanka, ka kula da su Bulama.
Ana ta kiran wayar tasu ma bata shiga. Nan dai muka rabu lafiya da Bamadu.
Madu, Hajja, sai mu kama hanya ko?"
Ina ajiye wayar Baba Kura ya kira ni.
Mama Gana da Bagulaji za su ci gaba da kulawa da Yohanasu, ko kuma duk za mu koma tare, zaman bai da amfani a zo a tare a asibiti.
Shi ma yadda na ce da Bamadu haka na ce da shi, muka yi sallama. Abban ne ya shigo shi kaɗai, duban shi ne na ce, yaya dai Ahmad, ina Dr.
Kuɗi ya zaro rafa biyu ya miƙa Mama Gana, ni ma ya miƙo min rafa ɗaya ya ba Ahmad rafa ɗaya.
Haliman take, na ganka kai kaɗai. Ahmad ya ce Dr.
Duk abin da ake buƙata a yi a cikin waɗannan kuɗaɗen.
Halima ta tashi aiki Bulama, sai ƙarfe 6n yamma za ta dawo bakin aiki, amma akwai nurses ɗin da za su kula da ita Yohanasun kafin ta dawo.
Bulama, zan sa 'yan uwanka su turo da nasu taimakon ta asusun bankin ka, maza da matansu.
Ina ofishinta ma Dr.
Ku da kuke nan zan soma da ku gwargwadon abin da Allah ya hore muku.
Rukayya ta kira ta, ta yi mata maganar mu.
Ku taimaka wa ɗan uwanku.
To ta dai ce za ta biyo ta ganta kafin ta wuce.
Na janye daga maganata ta baya.
Yana cikin yin magana wata farar dattijuwa ta iso bakin gadon da muke.
Ku haɗe kanku ku ci gaba da shawartar ɗan uwanku akan duk lamarinku.
Wannan ita ce Yohanasu ko?
Dan ni tawa ta ƙare, bana ji zan ga wannan abun kuma in ci gaba da numfashi.
Eh doctor, ita ce. Kin ganta? Ƙur ta zuba ma Yohanasu idanu, ta matsa kusa da ita, ta gwale mata idanu tare da juya kanta ta dawo gefen dama.
Yohanasu ta karye min da zuciyata. Madu, kai ma ka kasa idanu sosai akan sha'anin zumunci ko bayan babu ni.
Allah ya bata lafiya.
Mu je su matan su ci abinci sai mu kama hanya.
Zuwa ƙarfe 6n yamma zan dawo, zan duba ta insha Allah. Iyalaina suna jira na a gida tun 8 na safe ya kamata in tafi gida, amma ni ce har 10n safe. Amma ƙila har in dawo ma bata farka ba. Ƙwayar da ta sha mai ƙarfin gaske ce, ina tunanin allurar doki ma taimakanta.
Baba Kura sai da ya zagaye duk marasa lafiyan da ke cikin ɗakin ya gaishe su tare da ba su 10,000 10,000, sannan muka fito baki ɗaya.
Gaskiya na shi ke zaburar da ƙwaƙwalwa kai tsaye ba kamar Lakamis ba.
Mama Gana kuma ta zauna tare da Yohanasu tana bata abinci a baki.
Ba nan kusa za ta sake ta ba, ni zan tafi. Nurses za su dinga zagayowa duba ta.
Lokacin shan maganinta na rana yayi. Kayan sawarta da Hajara ta kawo mata na shigar musu da shi.
Sannan a samo mace da za ta zauna da ita, saboda ward ɗin mata ne.
Ga kayan sawarta zan siyo heat ko ta kettle sai a jona mata ruwan wanka ta yi ko za ta ji daɗin jikin nata.
Ahmad ne ya mata godiya har yana raka ta. Bulama, bari in je gida in dawo dan na sa Hajara ta yi girki ta dafo ruwan zafi, to zan je in taho da abincin.
Karɓan kayan Mama Gana ta yi ta ci gaba da ba Yohanasu abinci.
Ita ma Hajara sai ta zo ta zauna da ita Yohanasun.
Ni kuma na koma wajen su Baba Kura.
Har Ahmad ya fita sai kuma ya dawo.
Yusuf yana kan cinye shi yana mishi wasa.
Ya ka dawo Ahmad?
Kallon Bamadu ya ce, "Za mu tafi da Yusuf a rage ma Ahmad da Hajara ɗawainiya."
Ba zan iya tafiya in barka a wannan halin ba ne Bulama. Na kira Hajara za ta kamo hanya. Wata nurse ta ƙaraso inda muke ta ce don Allah ku je daga waje, maza ba sa zama a ɗakin nan in ba masu dubiya ba ne.
Sai nake ganin tunda mijin Fandau ya fita ƙasar waje yin kwas, ina ganin ita ma a barta ta zauna tare da su Bagulaji tunda bata da goyo. Zan faɗa ma mijin nata ko girki da shirya yara sai ya Hajara sai su dinga yin aikin gidan tare.
Hannun Ahmad na riƙe muka fita waje. Ghana Zubaina. A sanyaye na ɗaga wayar tare da karawa a kunne. Yaya ake ciki Zubaina, kin ce dai ke kaɗai ce ko?
Su kuma su Mama Gana su dinga kulawa da Yohanasu. Ko me kace Bakura?
Kukan da ke shirin turnuƙe ni na haɗiye da ƙyar.
Hakan ma yayi tunda ba yanzu mijin nata zai dawo ba sai nan da watanni 6.
Murmushi na ƙaƙaro na ce ni kaɗai ce mama, yanzu Alhaji ya fita ni kuma na shigo cikin gida kenan ina ɗaki na.
Yaron kuma dama a ɓangaren kakanninsu suke zama, amma kira shi yanzu mu ji daga gare shi tukunna. Bamadu bai wata wata ba ya doka mijin Fando waya.
Yar dariya ta sake ta ce kin yi abin da boka ya ce ki yi?
Bayan ya ɗaga.
Suka gaisa, ya tambayi mai jiki, sai shigo mishi da batun zaman Fandau don ta taya su Bagulaji jinyar Yohanasu.
Ya yanayin abin yake kuma? Kin san da zafi-zafi ake dukan ƙarfe. Aiki ya ci mama, babu wata matsala.
Nan take ya amince ma Bamadu da buƙatar shi, godiya ya yi mishi suka yi sallama.
Kuma mama, ni yanzu ma na ga gidan zama. Ban san ina son Alhaji ba ma sai yau. Wani bala'in son shi nake yi sosai.
Bamadu ya ajiye wayar. To ya amince Bakura, sai mu barta ɗin ta dinga yi musu girki tana taimakon Hajara.
Ni kaina ji na yi zancen ya subce a bakina ba tare da na shirya ba.
To shikenan, Allah ya yi albarka duka.
Duk da dai a yanda nake ji a yanzu sai na ji lallai ina son zaman gidan Alhaji.
Mu za mu tafi, sai an kwana biyu za mu sake zagayowa insha Allah.
Ji nake zan iya rasa rayuwata in bana tare da shi.
Allah ya bata lafiya. Duka muka ɗunguma wajen motocin su domin masa rakiya.
Ba tare da wani dalili ba. Dan babu komai a gidan Alhaji in ba baƙar azaba ba.
Baba Kura sai nasiha yake yi mana mai kama da wasiya.
Amma ina ganin gara in haƙura kawai in zauna.
Yana hawaye motar ta soma tafiya, sai albarka yake shi mana yana share hawaye.
Asirin da Alhaji Liti ya yi tasiri a jikin Zubaina.
Ni kaina a take na ja hawaye na zuba akan kumatuna.
Wannan wani babban darasi ne. Asirin mallaka ya yi mata da soyayya kamar yadda ta yi ma Bulama.
Gani nake kamar ba zan kuma sa Baba Kura a idanuwa na ba.
Mama ce ta katse ni da dariyar murna da na ji tana yi ma tana yi game da hamdala.
Ahmad ya ja hannuna muka koma ciki. Su Fandau suna biye da mu a baya. Cikin ɗan lokaci na dinga samun alert daga ƙannena, kowanne ya iyakacin ƙoƙarin shi, kai kawai na girgiza ina ambaton Allah.
Alhamdulillah Zubaina, sai yanzu na ji abin da ya tokare ni ya faɗa. To kin san da zafi zafi zaki yaga abin da zaki yaga. Ki dinga turowa ana siya miki filaye, ana gina miki.
Hakika ƴan uwana suna ƙaunata ƙauna mara algus.
Ki har salera ma sai ki siya abinki ko ki buɗe shago a kasuwa ko daga Ghana ki dinga turo kaya.
Allah ya isa tsakanina da Zubaina da ta shigo rayuwata ta tarwatsa min. Kettle muka siyo da bokitin wanka, nan da nan Mama Gana ta jona ruwan zafi ta taimaka wa Yohanasu ta tsaftace jikinta tas.
Ko Musa sai ya kula miki da shagon, amma kar ki yi sake. Tun kafin gishiri ya fice daga kan kaza zaki haɗa balance ɗinki.
Suna fitowa Mama Gana ta taimaka mata ta sake kayanta wanda ta cire ta saka a bokitin ta fito ma da Fanda ta wanke.
Kukan yarinya na ji a kusa da mama, ajiyar zuciya na sauke ina tunanin yadda zan ɓullo wa zaman gidan Alhaji.
Haka dai kuma muka wuni a asibitin. Shir sai magariba muka yi ma Mama Gana da ya Bagulaji sallama muka tafi da Fanda.
Mama, kukan ƙaramin yaro nake jiyowa, ko su Rauda ne suka zo?
Ko da Fanda ta shiga ɗakin yar uwar tata sai ta saki kuka.
Wace Rauda? ‘Yar dakan kukan nan aka zo aka dire min da sassafen nan.
Hakuri na dinga bata kawai dan bani da wani ta cewa a waje ta kwanta.
Wai yarinya an yaye ta, ni na ma rasa yadda zan tsoma kaina, ta ina zan soma.
Fanda kuma suka kwana a ciki ita da yaran. Da sassafe tashi da aikace-aikacen ɗakin Yohanasu, ita ce har da kwalima.
Renon wannan yarinya ‘yar ƙarama da ita. Ke fita ma ba zan iya yi ba, Sagiru nake ta aikin nema tun jiya ya zo mu tattare mu koma can sabon gida.
Fita na yi na barta na fito in yo cefane abincin da za a dafa ma 'yan asibiti.
Ni ma in huta da wannan ƙaddararriyar anguwar.
Ahmad kuma sassafe ya fita aiki yau.
Baki kawai na taɓe, abin da yake gabana yana da yawa. Mancewa na yi ban sanar da ke ba Zubaina, Asiya tana son a rushe wannan gidan, wai gidan sama take son tayarwa mai hawa uku ma, in ya so ko haya a zuba. Tana haɗiye yawu ta sake ce min ba wani abu da zaki turo mana ne Zubaina? Kai kawai na girgiza na ce mama, ni yanzu bani da kuɗi, kuma turo kuɗi daga Ghana zuwa Najeriya akwai wuya, shi yasa fa na ce kuɗin hayar gidana in kun karɓa ku dinga amfani da shi kawai mama. Yarinyar Musa ce ta hana mu ƙarashe wayar sai kuka take yi. Ƙin mama ta kashe wayar, ina ji sai kuɗin da mama yarinyar zagi take yi. Ɗan latse-latse na yi a wayar, na ɗan shiga WhatsApp ɗina, saƙonni barkatai na tarar, da yawan saƙonnin na murnar aure na ne, don su Asiya da Mabaruka sun watsa zafafan hotuna na kafafen sada zumunta. Wani sabon group na ga an adding ɗina mai suna matsalolinmu. Wata tsohuwar ƙawata Bilkici ce ta yi adding ɗina. A hankali na soma bin saƙonnin cikin group ɗin, sai na fuskanci gidan shawarwari ne. Zaka turo da matsalarka ko na waninka sai ka nemi shawara a baka. Idanu na rintse, hawaye suka silalo min. Kokon nan na ɗaga na soma sha a hankali ina gutsurar ƙuli-ƙulin nan, sai kawai na fashe da kuka. Tunanin gidan Bulama na soma yi da farfesun naman rago ko kan saniya da shi nake karyawa. Rana ɗaɗɗaya ne nake karyawa da kakkauran ti da biredi da wainar ƙwai har da bota a jikin biredin, amma yau ni ce koko da ƙuli-ƙuli ya zama abin karyawa ta. Da ɗaga kaina ne na kalli ɗakin nawa, ɗakin da kishiyata ta gama zamanta ta haifi yara har biyu, ni ma gani a ɗakin akan gado. Ɗakina na gidan Bulama na sake tunowa yanda gadona yake babba gashi da tsadar gaske. Bayan ya auro Yohanasu ya sake min kayan ɗaki har da fanti. Na sake tuno da kayan ɗaki da ya ciyo bashin su ya sa min a ɗaki a lokacin da na haifi Yusuf dan kawai ya ga walwalata. Oh Allah, rayuwa kenan. Duk da haka kuma sai nake jin tsoron zama da Alhaji. Bana fatan abin da zai raba ni ma da shi. Ni ban san ina son shi ba sai yau da na ga ya fito cikin kwalliyar nuna sa'a, amma wajen wata budurwar ma za shi. Na tabbatar ita ma auro ta zai yi, shine dalilin shi na sakin Zakiya. Ina cikin wannan tunanin na jiyo sallamar Zakiya za ta tafi Najeriya. Fitowa na tsakar gidan tana tsaye da akwatin kayanta, tana sanye da wata jemammiyar atamfa shuɗiya da wani farin bulallen mayafi, takalmin ƙafar ta ma ƙarewar ta tsinke yake ta kulle da wani jan zare. Zubaina, ni kan zamana ya ƙare, abin da na ta nema yau ya zo kaina, a gabana an saki wasu matan. Ina muku fatan fitowa da wuri, ba ma sai kun kai ni jemewa ba. Ga yara nan na bar su, in yi magana ma na kasa, wani irin haki ne ke taso min, ina jin wani jiri na ɗiba ta. Wannan wace irin rayuwa ce na shigar da kaina? Ina zaman zamana, manya da yaran gida sai sallama suke ma Zakiya. Ɗan yaronta da bai wuce shekara 3 ba yana tsaye ba wando sai zandara ihu yake yi. Goyon da Zakiya take yi kuma yana hannun Nabila, ita kanta shayarwar take yi. Ni hawayen ne yake zuba a kumatuna. Haka rayuwa ta ci gaba da garani, gubar da nake ciki ko maƙiyina ba zan so a ce ya faɗa ba.
Wayata ma ɗaya ɗayan ta kashe ta na yi, na jefa ta a jakata. Ɗan katin cikin wayar ya ƙare, kuma haushin kowa nake ji, musamman Asiya da Nafisa da in suka kira ni suke mun wani shegen iya yi da feleke. Wanka a ƙyanƙyame nake yi saboda ƙyamar da bayan gidan yake bani. Rashin Alhaji Liti a gari ya sanyaya min zuciyata. Ina kwance akan gadona ina cikin duniyar tunani, tare da tausayin yarinyar da na ji Alhaji Liti yana waya zai je wajenta. Ko kurkuku ya fi gidan Alhaji Liti daɗin rayuwa. Bulama ne ya faɗo min a raina, wanda hakan sai da ya sa ni murmushi. Bawa da Maryam na tuno sai na fashe da dariya. Ina dariya ina share ƙwalla. Na san duk talaucin da Bulama zai tsinci kanshi, babu abin da zai sauya shi wajen bautawa matar shi. Kai cuna da na bar gidan Bulama da zaman na yi muka rayu rayuwa mai daɗi. A ranar dai tunanin Bulama da zugin zuciya ne suka hana ni bacci, sai wajejen asuba ɓarawon bacci ya ɗebe ni. Asibiti Bulama babba. A wasu dogayen benci muka samu waje muka zauna. Babu mai cewa da kowa komai. Waɗin a cike yake maƙil da masu kawo ziyara. Lokacin su shiga suke jira kawai ya cika su shiga su duba majinyatan da suka zo dubiya. Hajara ce ta iso inda muke kici kici da kaya da sauri. Ahmad ya miƙe ya karɓe ta, ga goyon Yusuf a bayanta. Abban Anisa, akwai filo da tabarma da botiki, na ajiye su a wajen mai gadi. Kayan sun yi min yawa, cewar Hajara wacce ta zauna tana mayar da numfashinta. Ahmad bai ce mata komai ba, ya nufi hanyar dogon falon. Sannu Bulama, yaya mai jikin? Kun samu ganin likita kuwa? Na gara azahar ta kusa. Cikin tawakkali na ce mata a'a sai zuwa 6n yamma likitar da za ta duba za ta shigo, amma dai ta samu gado. Sannu da ɗawainiya, ga Yusuf ma yayi bacci. Kafin ta ci wani abin muka jiyo ihu da dambarwa wata baiwar Allah, ita da nurses, da alama ita ma mai taɓin ƙwaƙwalwa ce, sai kunduma ashariya take yi. Wani dattijo kamar mijinta yana riƙe da ita yana, "Hauwa, ki shiru dan Allah. A asibiti muke fa." Amma wannan matar ta ƙi yin shiru, sai naushi take kawai nurses ɗin nan. Allura wata nurse ta fakaice ta ta tsira mata, kafin ma a zare allurar tuni ta yi laushi sai ido. Da taimakon wannan dattijo aka shige da ita ɗakin da Yohanasu take ciki. Ni dai na yi tagumi ina kallon ikon Allah. In baka je asibiti ba, ba za ka gane ana fama da cuta ba. O ni Hajara, ji wannan lamari abin tausayi ya Allah. Ahmad ne iso da kaya a hannun shi. In gwajara, ki shiga ki ajiye a gefen gadon da Yohanasu take kai, sai ki zauna a gefen ta, in ta farka ki kira mu. Karɓan bokitin da tabarmar ta yi, ta shige ɗakin da saurinta har tana bige wata nurse. Gunsum sun kira ni yanzu, ina hanyar shigowa. Suna dab da shigowa cikin garin nan da Gunsum da Bagulaji sai Aisa. Tamu ba tsohuwar matar wakil ba. Na dai ce da zaran sun shigo su kira ni, sai in yi musu kwatancen asibitin da muke. Gudun kar in ɗaga musu hankali in na ce muna da Wanau. To Allah ya.